Putin da Trump sun kasance manyan abokai na kusa, amma da dukkan alamu wannan alaƙa tasu a wannan taƙi na shirin wargajewa. Tsawon kwanaki 176 kenan Trump ya kwashe a ofishin shugabancin Amurka a tinarsa ta biyu. Tun daga ranar farko a kullum ta Allah, idan sunan Trump ɗin bai zo farko a kan labaran gidajen jaridun duniya ba, to zai zo na biyu. A yanzu ɗin ma sunansa ne ya fara zuwa farko farko. A maganar da ake, Trump ya ɓoye shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin kwanaki 50 ya kawo ƙarshen rikicinsu da Ukraine, ko kuma ce kawo ƙarshen yaƙinsa da Ukraine, in ba haka ba mai faruwa ta faru. Tambaya anan ita ce, shin me zai faru idan Putin ya ƙi kawo ƙarshen yaƙin? Abin da za mu duba kenan, amma kafin nan ga wasu kanan labaran. Ƙasashen Turai na neman raba jiha da ƙasar Amurka, daga manyan aminai zuwa manyan abokan dabi. Za ku cewa wani tashin hankalin ya sake barkewa a ƙasar Syria. Mutane da dama sun rasa rayukansu yayin da ɗaruruwa suka jikkata, wanda shine karo na farko tun bayan kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Bashar Assad. Kazalika za ku cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya riga mu gidan gaskiya, an yi jana'izarsa a yau a birnin Daura. Za kuma duba abin da bayansa ya bari. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A kodayaushe shugaba Trump da shugaba Putin sun kasance masu ɗasawa da juna. A yaƙin neman zaɓen Trump na shekarar 2016 ya sha jinjina wa Putin. Wannan ma shi yasa bayan lashe zaɓen da ya a wannan shekara, Putin ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashe na farko-farko da suka taya shi murna. A kodayaushe Trump ɗin na kiran Putin da mai basira, kazalika yakan so ya haɗu da shi a kowane lokaci. Hakan ma yasa a wannan karo da Trump ya koma ofishi ya farfaɗo da wannan tsohuwar alaƙa ta su. Tun daga ran da ya shiga ofishi sun tattauna sau da dama da Putin a wayar tarho, sun gudanar da ayyukan diplomasiya na haɗaka. A dangane da yaƙin da Rashin take da Ukraine kuma, da Trump ya tashi, Ukraine ya ɗaura laifin gabaki ɗaya yaƙin bisa ƙin cimma yarjejeniya kafin su fara rikicin. Amma a magana da ake, akala na ƙoƙarin sauyawa.
Because Putin really surprised.
Saboda Putin ya bai mutane da dama mamaki, yakan furta maganganu masu kyau, daga baya kuma ya bambame kowa da yammacin Allah. Akwai matsala a wannan taƙi kuma ba na so. Idan muka fassara kalaman Trump, za mu ga cewa ba kuma yake nufi ba face kai ba mutumin da na ɗauka ba ne. Trump ya ce Putin yakan bayyana a matsayin mutumin arziki daga safe zuwa rana, amma da yamma ta ya fara ruwan bamabamai kan al'ummar Ukraine, shi baya son haka. Trump dai mutum ne da baya son a riga masa wasa da hankali. A yanzu yana jin cewa Putin ya buga wannan wasa da shi, da haka yana ƙoƙarin ɗaukar matakin da ya dace. Trump dai ya dawo daga rakiyar Putin ya koma goyon bayan Ukraine. A jiya ya karɓi baƙuncin shugaban ƙungiyar NATO a fadarsa ta White House. A ganar tasa, Trump ya ce daga yanzu Amurka za ta riƙa tura makamai ga ƙungiyar NATO, yayin da ƙasashen da suke mambobi na ƙungiyar za su riƙa biyan kuɗin makaman. Idan an gama biya, sai a miƙa su ga Ukraine. Kusa ruwan nan.
They have a lot of money and they want to do it. They feel very
Suna da kuɗi da yawa kuma a shirye suke su yi, suna jin cewa za su iya. Haka mu ma muke ji. Kawai dai ba ma so mu yi mu kaɗai ne, amma za mu iya. Mu ke haɗa makamai mafi kyau. Za mu riƙa tura makaman zuwa NATO kuma NATO ce za ta biya kuɗin.
It's going to take care of it. It's going to be coordinated by NATO.
Trump dai bai tsaya a nan ba, ya ce a shirye yake ya sake yaɓa Rasha sabbin haraji idan har ba su amince da yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin ba nan da kwanaki 50 masu zuwa. Kuma a cewarsa wannan haraji na iya kaiwa 100%, wato kaso 100%. Sai dai kuma Rasha tuni ta kasance ƙarƙashin takunkumin ƙasashen yamma da dama, a yanzu haka tana ƙarƙashin takunkumin su kimanin 20,000. Da haka ko da Trump ya sake yaɓa musu wani, ba lallai ba ne ya sauya wani abu.
We don't have an agreement in 50
Idan har ba mu cimma yarjejeniya ba nan da kwanaki 50, za su fuskanci haraji riɓi na biyu. Ina fatan ba za mu kai zuwa ga wannan mataki ba, amma ina ta jin maganganu masu yawan gaske. Washe gari rokoki su sauka a birnin Kiev su kashe mutane 60. Ya kamata hakan ya dakata.
Go into Kiev and kill 60 people. It's got to stop.
Haka Trump zai ci gaba da tura makamai ga Ukraine, sannan yana barazana takunkumai ga Putin. Abin mamaki, mutumin da ya alƙawarin dakatar da wannan rikici a tsakanin sa'o'i 24 da shiga sa ofishi. Ya dakatar da tura makamai zuwa Ukraine, ya ci mutuncin ɗan kwamiti Zelensky a bainar jama'a, har ma cewa babu ta yadda za a cimma yarjejeniya ko kuma a kawo ƙarshen rikicin ba tare da shi da Putin sun haɗa inuwa guda ba. Amma tsawon watanni 6 kenan shiru kake ji. Trump zai tura Patriot missile zuwa ga Ukraine, amma har yanzu bai bayyana adadin da zai tura ba. Amma da ya imanin cewa Ukraine din tana matuƙar buƙatar tsaro, shi yasa ma zai tura rokokin. Sai dai kamar da kuka ji da bakin sa, ba Amurka kaɗai za ta biya kuɗin ba, kowace mamba ta ƙungiyar NATO sai ta kawo wani abu. Domin ƙungiyar NATO za a ba makamai, ta haɗa kuɗin makaman ta biya Amurka, sannan a miƙa su ga Ukraine.
It's 100% for them.
Su za su biya kaso 100 na kuɗin makaman, haka muke so. Kuma muna ta ƙoƙari domin cimma wannan mataki. Ba na tunanin Joe Biden ya taɓa irin wannan tunani. Mun kai dala biliyan 350 yayin da Turai ke biyan dala biliyan 100. Hakan ya yi kaɗan. Kamata a ce sun fi mu biya. Da haka idan muka tura makamai su za su biya mu. Shin hakan ya yi ko? Hakan ya kamata a ce ana yi tun da daɗewa.
Doesn't that sound good? That's the way it should have been a long time ago.
Trump ya hau kan karagar mulki da tsinewa dokokin yaƙi na Joe Biden. Ya alƙawarin cewa zai cire Amurka daga cikin wannan kwatami, amma bayan 'yan watanni da samun dama mutumin ko ya canza harshe. Kun ga anan tsinannin na da yawa.
Domin Trump zai ci gaba da tura makamai ga Ukraine kamar yadda Joe Biden yake yi. Magoya bayansa ba za su ji daɗin wannan abun ba, amma idan har akwai ɗaya da za ta ji daɗin wannan al'amari, ba kowa ba ce face Ukraine. Wannan mataki dai kamar sake busa masa rai ne, domin na tsawon lokaci Rasha na ƙara kai mun har-haranta. A 'yan kwanakin da suka gabata ta kai hari mafi girma kan Kiev ɗin, na kawo muku labari a kai. Ana ta kashe musu mutane yayin da biranen su ke ci da wuta, ta haka Ukraine na neman waɗan daidaito a tsakaninsu, a maimakon a ce su kaɗai ake kashewa. Kuma waɗannan makamai na Patriot za ta ba su wannan dama, duk da cewa ba lallai ba ne su sauya salar yaƙin. To a magana da ake dai, dan aikin Trump na musamman yana ƙasar Ukraine, ya gana da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky, inda suka tattauna kan makaman kare sararin samaniya.
Open meetings with you and
Mun yi buɗaɗɗiyar tattaunawa da kai da tawagarka. Muna godiya a gare ku da zuwa Kiev. Haka muna godiya ga shugaba Trump bisa dukkan saƙonni da matakan da yake ɗauka dangane da ci gaba da aiko mana da kayan aiki. Muna godiya da wannan gudunmawa.
Strong decisions about resuming delivers for us, and we are thankful for bipartisan support.
Sai dai Ukraine tana abubuwan ta ne da taka tsantsan, domin na tsawon wannan lokaci sun koyi wani babban darasi da gurin Trump. Kada sake su ci gaba da taka rawa gangar da yake buga, mutum ne da bashi da alƙibla, a koda yaushe yana iya sauya masa kala kamar wata hawainiya. Dangane da Rasha kuma, ba su ce wani abu ba sosai dangane da wannan mataki na Trump. Sun dai tattauna game da makaman da ƙasashen yamma suke isarwa ga Ukraine, amma ba su ce wani abu kai tsaye dangane da Trump. Da haka yanzu me zai faru? Ga Trump dai ko mawai abu za a iya tattauna a kansa. Abin da yake so kawai shine Putin ya dawo kan hanyar da yake so. Sai dai duk abubuwan da ke faruwa ko a jikin Putin ba ma ta su yake ba, don haka hakurin mai jan gashi ya kare baki ɗaya. Sai dai kuma a daidai lokacin da yake tura wa Ukraine waɗannan makamai, bai so a riƙa masa kallon mutum kamar Biden. Yana so a ce Amurka na karuwa da tura makamai, shi yasa zai tura makamai zuwa ƙungiyar NATO a biya shi kuɗi kafin a miƙa su Ukraine. Kun ga a nan kowa sai ya ba da gudunmawa, wanda zai sa wasu su riƙa masa kallon ya baza capacity. Amma fa magana gaskiya ita ce kada Ukraine ta sake ta sake jiki da waɗannan abubuwa da Trump yake yi, domin ba wai ya raba jiha ba ne baki ɗaya da Putin, kawai da yana so ya dan goyi bayan sa ko kuma ya dawo kan hanyarsa. Da haka duk ranar da Putin ya sauya rawarsa, komai na iya sauya Ukraine cikin sauri. Za mu ci gaba bibiya tare zuwa mu san da ko duk halin da ake ciki. Na tsawon lokaci ƙasashen Turai sun taka rawa daban-daban ga Amurka, sun taka rawar karnuka ga Washington, ƙawaye, abokan harƙalla, abubuwa da dama dai. Hasali ma alaƙar tasu ce ta fitar da tsari ga ƙarni na 20, sun samar da cibiyoyi daban-daban da har yau har gobe muke amfani da su. Amma kuma yanzu wannan alaƙa tasu na neman sauya zani. Donald Trump, wannan ɗan talaki, shine ke ƙoƙarin wargaza ta. Mutum ne da ba wai ƙaunar Turai yake ba ta kowane ɓangare, kasuwanci, tsaro da fasaha, ko ta ina haushinsa yake ji. Yana jin cewa Turai na ma Amurka wayo ne kawai, kuma a ganinsa babbar mafita ita ce ya yaɓa masa haraji. Trump din ya sanar da harajin kaso 30 cikin 100 kan kayayyaki daga Turai. Za su fara aiki a ranar 1 ga watan Agustan shekarar 2025. Amma kuma ƙungiyar tarayyar ta Turai wato EU tana shirya mai da martani. Su ma suna shirya nasu harajin, amma sun dan dakata tukuna domin ganin abin da watan na Agusta zai haifar. So suke su fara tattauna tukuna, ga kuma dalili. Darajar kasuwanci tsakanin EU da Amurka ya kai dala biliyan 975. Kayayyakin da ke shiga Amurka daga Turai darajar su ta kai dala biliyan 650, yayin da kayayyakin da ƙasashen Turan ke siya daga Amurka ya kai dala biliyan 370. Da haka wannan kasuwanci ya fi fifita Turai. Ku yi tunanin idan aka yaba kaso 30 na haraji kan wannan kasuwanci. Manyan masana na Turai na fargabar cewa hakan na iya kawo ƙarshen kasuwanci tsakanin su. Babban matsalar dai a bayyane take. Turai ta dogara matuƙa da Amurka. Amurka ita ke lunkuma kaso 20 cikin 100 na kayayyakin da suke fitarwa. Da haka suna cikin babbar damuwa. Gwamma ma a ce sun cimma yarjejeniya a maimakon su ɗebo makaman yaƙi. Amma kuma na hanzari ba gudu ba, wannan yarjejeniya za su cimma na ɗan lokaci ne, ba wai na dindindin ba. Dangane da dogon lokaci kuwa, EU na yin mafita ta dindindin ne, ba wata gajeren lokaci ba. Amma shin menene mafita ta dindindin a gare su? Hakika raba jiha ga baki ɗaya da Amurka. Na tsawon lokaci Turai na tattauna dangane da raba jiha da ƙasar Sin wato China, yanzu kuma sun fara akan Amurka. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron shine ya gabatar da wannan shawara a yayin ziyararsa zuwa birnin London. Kusurar wannan.
If we compare our
Idan muka danganta ƙasashen mu da Amurka, amma kuma dole ne mu rage barazana ga ƙasashen mu biyu, dogaran da muka yi da Amurka da China.
For the excessive dependencies on both the US and China.
Da haka menene shirin su anan? Kafin mu taɓo shirin tsaro, bara mu fara duba tattalin arziki tukunna. Ƙungiyar EU na duba yiwuwar karkata akalar kasuwar su. Suna so su fi yin kasuwanci da ƙasar Canada da Birtaniya da sauran ƙasashen yankin Asiya, misali ƙasar India. EU suna sa ran cimma yarjejeniyar kasuwanci tsakaninsu a wannan shekara. Wannan zai baiwa Turai damar kai hannayenta kasuwanni daban-daban. Haka ƙasar Indonesia, asali ma shugaban ƙasar ya kai ziyara Turai a wannan mako, sannan sun amince da cimma yarjejeniyar kasuwanci a tsakaninsu. Hakika wannan babban shiri ne na ƙauracewa mugunta tare da neman wata kasuwar. Idan suka Yi nasara a hakan, zai iya sauya tasirin dokokin Amurka gabaki ɗaya. Mu ɗauki yaƙin duniya na biyu a matsayin misali. Ƙungiyar Nazi ta Jamus ta kai mamaya ƙasashen Turai da dama, Amurka ce ta zo ta cece su. Hatta bayan yaƙin ta ci gaba da taimaka musu. Amurka ta yanke shawarar sake gina Turai baki ɗaya domin yaƙin ya yi musu kace-kace da ƙasashe. Sun anta biliyan daloli zuwa nahiyar. Sun fitar da wani shiri ana ce da shi Marshall Plan 1948. Wannan shiri ne da aka fitar a shekarar 1948. Wannan shiri ya anta dala biliyan 12 cikin Turai domin sake gina nahiyar. Ta iya yiwa a yanzu waɗannan kuɗaɗe ƙananu ne, amma wancan lokaci maƙudan kuɗaɗe ne, magana ake ta shekarar 1948. Akwai mahara mai ƙarfi dangane da dalilin da yasa Amurka ta ɗauki wannan mataki. Kuma wannan shiri zallar siyasa ce a cikinsa, domin abin da suke kira da tallafin jin kai ya tsaya ne kawai a yammacin Turai, yayin da gabashin Turai ke cikin baƙin yanayi sakamakon cewa da su aka gwabza wannan ƙazamin yaƙi. Dalili, Rasha ce a gurin. A bayyane ke Amurka a wani lokaci tana son dakatar da tasirin tarayyar Soviet a yankin Turai baki ɗaya. Tana so ta ɗauki ƙawaye a nahiyar Turai domin ƙirƙirar adawa ga Rasha. Kuma shakka babu wannan shiri nasu na Marshall ya yi aiki, domin ya farfaɗo da tattalin arzikin Turai fiye da ake tsammani. Haka ya ƙarfafa danƙon zumunci tsakaninsu da ƙasashen da ke ƙetaren Atlantic kamar su Canada, Amurka da dai sauransu, wanda ya kama zuwa yanzu. Shin Trump ya damu da wannan zumunci kuwa? A zahiri dai za mu iya cewa babu lallai. Hasali ma Trump ɗin ya ce a ƙirƙirar ƙungiyar tarayyar Turai ne ba don komai ba sai don ganin bayan Amurka, kuma in ce yin zagon ƙasa ga Amurka. Amma kuma maganar gaskiya ba haka bane. Amurka da hannunta aka ƙirƙiri wannan ƙungiya. A lokacin ana son a ƙirƙiri tarayyar Turai a matsayin ƙasa guda kamar yadda aka ƙirƙiri tarayyar Amurka, United States. Kuma Amurka ta amfana da wannan shiri matuƙa. Yanzu kuma idanunsu ya buɗe, suna ganin cewa sun gaza. Domin komai ba sa haɗa sai dai su sayo daga Amurka. Kafafen sada zumuntansu duka daga Amurka ne, haka ma makamai. Haka kayayyakin da duniyar fasaha suke buƙata dukkansu daga Amurka ne, kama daga semiconductor, batira da dai sauransu. Kuma suna yin hakan ne ba don komai sai don wani alƙawari guda: Amurka za ta kasance a gefen Turai a kowane irin yanayi. Amma kuma Donald Trump na shirin yin wancakali da wannan alƙawari nasu. Shi kwata-kwata baya da hangen nesa, ya fi so a buga a kwashe abinka da ɗan kasuwa, kowa ya samu ribarsa. Shi yasa yanke shawarar amfani da haraji a matsayin makamin yaƙi kan ƙungiyar ta Turai. Amma kuma ƙungiyar ta Turai za ta iya ji da shirman Trump idan tana so. Duniyar mu na kare rababben ƙarfin iko, wato multipolar world. Kuma muna kyautata zaton cewa nahiyar Turai za ta zama ɗaya daga cikin waɗannan manyan 'yan wasa a fagen duniya. A Gabas ta Tsakiya kuma, kun san wannan yanki ba su da wani aiki da wuce yaƙe-yaƙe da faɗace-faɗace. To ƙasar Siriya ta sake gamuwa da wani sabon tashin hankalin. Babban rikici ne barke a kudancin ƙasar tsakanin 'yan wata kabila da ake lakani da Druze da wata kabila da ake lakani da Bedouin a birnin Suwaida. A cewar ma'aikatar cikin gida ta Siriya, akalla mutane 30 ne suka mutu sakamakon rikicin, yayin da sama da 100 suka jikkata a tsakanin makon da ya gabata. Amma wata ƙungiya da ke sanya ido kan yaƙe-yaƙe da ƙasar, ana ce da ita Syrian Observatory of Human Rights, ta ce akwai yiwuwar a samu ƙaruwar gawarwaki. Hasali ma ita ta saki rahoton cewa mutum 50 ne suka rasa rayukansu. To tambaya nan ita ce, me haɗa rikicin nasu? Rikicin da ya fara ne da wasu ayyuka na garkuwa da mutane da janyo musayar wuta tsakanin 'yan kabilun biyu, tsakanin waɗanda suka zo satar da kuma waɗanda za a sata. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙara da cewa asalin silar rikicin na da alaƙa ne da fushin da ke tattaruwa tsakanin ɓangaren biyu na tsawon lokaci. Sun bayyana cewa hakan ya kasance babbar barazana ga zaman lafiyar ƙasar. A cikin rahoton, babbar hanyar da ta haɗa birnin Damascus da Suwaida a rufe take bayan da an aika tawagar sojoji domin kwantar da tarzomar. Ma'aikatar tsaro ta Siriya ta bayyana cewa an tura jami'ai na musamman domin samar da hanyoyin tsira ga fararen hula 'yan babu ruwanmu, tare da dawo da doka da oda a yankin. Amma fa duk da jami'an da aka tura, tashin hankalin ya ci gaba. Hasali ma rahoton ya bayyana cewa an kashe mambobi shida na waɗannan dakaru na wanzar zaman lafiya a yankin na Suwaida da sanyin safiyar jiya Litinin, bayan da an tura su domin kwantar da tarzoma. Yayin da shi kuma gwamnan jihar na Suwaida da wasu malaman addini a yankin suka buƙaci gwamnatin ƙasar ɗungurungun ta shiga al'amarin tare da kiran kwantar da hankula. Wani dai shine karo na farko da wata rigima ta tashi a cikin jihar ta Suwaida tun bayan kifar da tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad. Tun daga wannan lokaci sabon gwamnatin ƙasar da ke kirarin amfani da dokokin addinin Musulunci ta yi alƙawarin kare tsiraru a ƙasar, amma har yanzu sun gaza dakatar da rigingimu a garuruwa daban-daban da ya haɗa da shi wannan Suwaida, a cewar rahoton. A lokacin yaƙin basasasa da ya kwashe tsawon shekaru 14 ana yi, 'yan aƙidar Shi'a kafafunsu sun kasance a rarrabe. Amma kuma tun bayan da ƙasar ta samu sabuwar gwamnati, 'yan aƙidar ta Shi'a ke fuskantar barazana da ƙabilu daban-daban a ƙasar. Jihar Suwaida dai ta kasance jiha ta biyu da tafi yawan mutane. Akwai akalla mutane kimanin 700,000 a jihar. Hakan yasa ta zamo dandalin musayar wuta a tsakanin jami'an gwamnati da ƙungiyar 'yan bindiga a lokacin yaƙin basasar tasu. Sai dai kuma a farkon wannan shekara shugaban 'yan kabila na Druze ya zargi sabuwar gwamnatin ƙasar da ƙaddamar da ayyukan kisan kiyashi a jihar ta Suwaida. A sakamakon wannan tashin hankali kuwa, ma'aikatar ilimi ta Siriya ta ɗaga jarabawa da ya kamata ɗalibai su yi a cikin wannan wata, yayin da masu ruwa da tsaki a ƙasar ke aiki tukuru domin kwantar da hankulan jama'a. Kazalika wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar Ƙasar take bibiyar ƙasashen yamma su cire su daga cikin sarkar da suka saka su na dogon lokaci tare da mayar da su saniyar ware. A farkon watan da ya gabata ne Amurka ta sanar da ɗage takunkumai kan Siriya. Bugu da ƙari, sun daƙe lambar ta'addanci da suka yaɓa wa ƙungiyar da ke shugabantar ƙasar HTS, ƙungiyar da suka bayyana cewa a baya tana da alaƙa da ƙungiyar Al-Qaida. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya kira ga sabuwar gwamnatin ƙasar ta Siriya ta tabbatar da tsaro ga fararen hula. Haka a farkon wannan shekara Isra'ila ta kai hari kusa da fadar shugaban ƙasar, suna masu gargaɗin cewa za su shiga cikin rikicin tsundum idan har gwamnatin ƙasar ta gazawa wajen kare kabilar Druze. Da haka yayin da wannan cakwakiya ke faruwa, ƙasashen duniya sun zura ido su ga abin da gwamnatin ƙasar za ta iya yi wajen dawo da doka da oda a jihar Suwaida. Haka mu ma za mu ci gaba da sanya ido tare zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. Jar Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ya riga mu gidan gaskiya. Yanzu za mu duba takaitaccen tarihin mulkinsa da abin da bayansa ya bari. A shekarar 2015, bayan da ya faɗi zaɓe har sau uku, Janar Muhammadu Buhari, wanda ya kasance tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya mai ƙuduri ko kuma ce mai ra'ayin yaƙi da cin hanci da rashawa, a karon farko ya zama shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin mulkin farar hula. Ya alƙawarin yaƙi da rashawa, inganta tsaro da farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Amma bayan shekaru 10, abin da ya bari cike yake da cece kuce, muhawara da darussuka. A ƙarƙashin mulkin Buhari, a maimakon tattalin arzikin Najeriya ya ci gaba, aka san hakan ne ya faru. Rashin aikin ya ƙaru zuwa kaso 23 cikin 100, yayin da ci gaban ƙasa ya tsaya a ƙasa da kaso 1. Najeriya ta fuskanci kuma bayan tattalin arziki har sau biyu, yayin da bashi ya ƙara taruwa. Ta ɓangaren lafiyarsa ko, yayin da yake mulki, wani abu ya ja hankalin 'yan ƙasa sosai. Buhari ya kwashe tsawon kwanaki 200 a waje yana jinya, yayin da aka bar 'yan ƙasa cikin duhu ba san abin da ke faruwa ba. A shekarar 2020 kuwa, matasa da dama a faɗin ƙasar sun fusata, musamman a kudancin Najeriya, inda suka fito kwansu da kwarkwata sukan tituna domin gudanar da gagarumar zanga-zanga, zanga-zanga ta adawa da hukumar SARS. Ɗan SARS shine takin da suka yi wannan zanga-zanga. Zanga-zanga ce ta adawa da abin da suka kira da cin zarafin da ita hukumar SARS take musu. Gwamnatin Buhari ta mai da zazzafan martani. An samu rahotannin mutuwar matasa da dama a faɗin jihohin ƙasar, musamman ma bayan aika dakarun soji, wanda hakan ya jawo masa suka daga wajen ƙasar. Amma a ƙarshe ya biya buƙatun masu zanga-zangar. Jar Muhammadu Buhari ya alƙawarin kawo ƙarshen ƙungiyar Boko Haram. A lokacin mulkinsa kuma ya samu nasarori da dama a wannan fanni. Daga cikin nasarorin hadda ceto mafi yawancin 'yan matan Chibok da ƙungiyar ta garkuwa da su na tsawon lokaci. Daga nan ne kuma wasu sabbin tashe-tashen hankulan suka fara kunno kai. Ƙungiyar 'yan bindiga masu garkuwa da mutane, 'yan fashi, rikicin manoma da makiyaya, ga kuma 'yan tawaye na Biyafara. A taƙaice da mulkin Buhari cakuɗaɗɗen al'amari ne na sauri da kunnuwar sabbin matsaltsalu. A ƙarshen mulkin Buhari ne aka rufe shafin sada zumunta na Twitter, wanda a yanzu ake kira da X, bayan da kamfanin ya goge wani saƙo na gwamnatin ƙasar. Al'amarin da wasu suka riƙa kallo a matsayin ƙoƙarin tauye haƙƙi na bil'adama. A lokacin mulkin nasa an zarge shi da laifuka daban-daban na badakalar kuɗaɗe, sai dai babu ɗaya daga cikin waɗannan laifuka da aka tabbatar da sa hannunsa a ciki. Al'amarin da ya daɗa ƙare masa ƙimarsa idanun al'umma. Wasu na masa kallon gwarzo, yayin da wasu ke kallon sa a matsayin mai laifi. Amma kuma menene, babu wanda zai musanta cewa Buhari ya taka muhimmin rawa a tarihin Najeriya. Buhari ya rasu ne a ranar Lahadi 13 ga watan Yulin shekarar 2025 a birnin London. A yanzu haka mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima yana kan hanyar, ko in ce yana birnin London domin taho da gawar tasa. Za a yi jana'izarsa a birnin Daura. Shugaba Tinubu ya aina kwanaki 7 a matsayin ranar jimami, an kuma sauko da tutar Najeriya ƙasa-ƙasa domin nuna babban rashi. To Allah Ubangiji ya kai rahama kabarinsa. Amin.